Barka da zuwa taskar Hausa Novels, domin sauraron ƙayataccen littattafan Hausa, nishaɗi, barkwanci, faɗakarwa. Ku danna mana subscribe, ku taɓa alamar ƙararrawa domin kasancewa tare da mu.
Daren aure na kashi na biyu. Ƙarfe 7 na safe suka isa filin jirgin, daidai lokacin jirgin su Aliyu yana sauka. Haka ya fito cikin takunsa na isa da ƙasaita. Sai zuba ƙamshi yake, kai masha Allahu, kyau iya kyau Aliyu ya yi, domin duk irin kyan Jabir. Idan ka ga Aliyu za ka san gaskiya Aliyu na musamman ne. Domin kuwa ya ninka Jabir a kyau sosai, idan ka gan shi za ka yi tunanin wani balarabe ne. Nihal da Shashida suna ganinsa suka tafi da gudu suka rungume shi. "We are really miss you, darling brother." Wani ƙayataccen murmushinsa mai tsada ya sakar musu cikin muryarsa wacce kamar wanda yake yin raɗa ya ce, "Me too, I really miss you." A nan dai suka ƙarasa gurin mami, ya rungume ta tare da sumbatarta a kuncinta. "Mom, I miss you so much." "Me too, I miss you, my son." Jabir wanda yake tsaye ya harɗe hannunsa a kan ƙirjinsa ya ce, "Lallai yau ina ganin son kai." Sai a sannan Aliyu ya lura ashe har da Jabir aka zo. "Wayyo Allah na, bro Jabir, ashe har da kai aka zo?" Ya faɗa yana ƙarasawa kusa da shi da niyyar ya rungume shi. Jabir ya yi saurin ja da baya tare da hararar Aliyu. "A'a, banda ni aka zo, saboda tsabar rainin hankali ma baka ganni ba. Ni na kasa bacci, ina ta son gari ya waye na zo in ganka. Shine za ka yi min izza?" Ya yi maganar cikin jin haushin Aliyu. "Sorry brother, ka yi haƙuri. Afuwan, na yi laifi. Ka san fa kai ɗin jini na ne." Murmushi suka yi gaba ɗaya tare da rungume junansu, daga nan suka shiga mota domin tafiya gida. Suna zuwa Aliyu ya tarar da jerin abinci kala-kala a kan dining table. Ai kuwa daman ya kwaso yunwa, ya zauna ya ɗebi fried rice wacce ta ji naman kaji ya shiga ci. Su ma duk suka zauna suna cin abincin suna yin hirarsu abin ban sha'awa. Bayan wata 2, Amatullah ce zaune a gaban Anti Murja cikin nutsuwa. Amatullah take magana. "Anti Murja, daman na zo ne na nuna miki admission ɗinmu na makarantar da muka samu." Ta miƙa mata admission letter cikin nuna tsantsar farin cikinta marar misaltuwa. Anti Murja ta fara magana. "Kai, alhamdulillah, masha Allah. Allah Ubangiji ya tsare ku, ya ba ku sa'ar abin da za ku je nema." Cikin jin daɗi Amatullah ta amsa da "Amin ya rabbul alamin." Anti Murja ta ce, "Amma wace makarantar ce, kuma ke da wa kuka samu?" Wani ƙayataccen murmushi Amatullah ta ce, "A nan makarantar Poli ta Gadon Ƙaya, kuma ni da Khadijatullahi ne." Cikin nuna mamaki Anti Murja ta ce, "Wace Khadijatullah ɗin?" Amatullah ta nuna Khadijatullahi wacce take kwance tana jin duk abin da suke cewa, amma bata tamka musu ba. Sai a wannan karin da ta ji ƙawar tata ta zo musu da abin ban mamaki. Da ƙyar ta samu ta miƙe, idanuwanta na kan Amatullahi domin so take ta tabbatar da gaske take yi ko kuma wasa take musu. Sannan Murja ta ce, "Anti Murja, wannan Khadijatullah ɗin nake nufi. Na yi hakan ne kuma domin na fahimci ta hakan ne kawai za mu samu ta rage tunani da koke-koken da take yi kullum ba dare ba rana. Idan muna zuwa makaranta za ta dinga samun sauƙin damuwarta." Cikin zubar da hawaye Anti Murja ta fara magana. "Ni ban ma san da wani irin baki zan miki godiya ba. A gaskiya ke ƙawa ce ta gari. Samun irinki a wannan zamanin sai an tona, domin zai wahala sosai. Mun gode, mun gode sosai." Hannu Amatullahi ta saka tana sharewa Anti Murja hawaye. "Haba Anti Murja, menene na kuka? Ni na ɗauke ku ne tamkar 'yan uwana. Don haka komi na yi muku ku daina gode min don Allah." Khadijatullahi ce ta rarrafo kusa da ƙawar tata da ƙyar, sannan ta kama hannayenta duka biyu tana kuka. "Na gode miki sosai, tabbas na san kina sona sosai, na gode sosai kuma." Aman da ya taho mata ne ya sa ta kasa ƙarasa maganar, ta juya da niyyar za ta shiga ban ɗaki. Amma ina, juyawarta kenan ta fara sheƙa amai. Anti Murja da Amatullahi suka riƙe ta. Sai da ta gama sheƙa aman sannan suka wanke mata jikinta inda ta ɓata. Amatullahi ta dawo ta gyara gurin da Khadijatullahi ta yi aman. Sannan ta dawo ta zauna tana tambayar Anti Murja. "Anti Murja, ba ta da lafiya ne?" Girgiza kai Anti Murja ta yi da alamun damuwa akan fuskarta ta ce, "Wallahi Amatullahi ban sani ba, don bata ce min ba ta da lafiya ba." A nan Amatullahi ta ce, "Anti Murja, mu tashi mu je asibiti." Da sauri Anti Murja ta kalle ta ta ce, "Haba Amatullahi, ina nake da kuɗin kai ta asibiti? Kar ki damu, ni zan ba da kuɗin a duba ta." Haka suka samu suka ɗaga ta da ƙyar, aka yi sa'a suna fita suka samu mai adaidaita. Suka shiga sai asibitin Nasarawa da ke nan cikin garin Kano. Suna zuwa aka shigar da Khadijatullahi emergency domin duba lafiyarta.
Sun ɗauki kusan minti 40 suna jiran a fito a sanar da su halin da Khadijatullah ɗin ke ciki. Jin alamar da suka yi ana ƙoƙarin buɗe ƙofar emergency room ɗin ne yasa suka yi saurin zuwa bakin ƙofar. Dr. Halima ce ta fito, tana ganin su ta shiga sakar musu murmushi tare da cewa, "Ina tsananin taya ku murna, ‘'yar uwarku tana ɗauke da ciki har na tsawon wata 2, kuma tana nan lafiya ƙalau, don yanzu na bar ta zaune tana hutawa. A yanzu ma za ku iya tafiya gida, don laulayi ne ya sa ta shiga cikin." Ƙarar da suka ji an ƙwalla ne ya katse Dr. Halima ƙarasa maganar da za ta yi. Juyawa suka yi, Khadijatullahi ce ta faɗi ta suma domin ta ji abin da Dr. Halima ta faɗa. Hankalinsu a tashe suka yi kanta suna kiran sunanta. "Khadijatullahi, Khadijatullahi, Khadijatullahi." Amman ina, batta ko motsi. Haka Dr. Halima ta shiga kiran nurse. Suka zo da sauri suka cicciɓe ta suka mai da ita emergency. Anti Murja da Amatullahi suka koma gefe suka zabga tagumi. Fuskokinsu ɗauke da tashin hankali mara misaltuwa. Tun ƙarfe 4 da aka shigar da Amatullahi emergency room har ƙarfe 8 na dare, babu wanda ya fito daga emergency ɗin, daga nurse ɗin har Dr. Halima. Hakan ya sa Anti Murja da Amatullahi suka shiga cikin matsanancin tashin hankali, suna tunanin ko dai Khadijatullahi ta mutu ne. A ɓangaren Dr. Halima kuwa, tun da suka shiga da Khadijatullahi suka shiga ƙoƙarin ceto rayuwarta da ɗan da ke cikinta. Yanayin Khadijatullahi ya tsananta domin numfashinta sai ƙoƙarin ɗaukewa yake yi. Ga bugun zuciyarta sai bugawa yake yi da ƙarfi tamkar ganga ake bugawa. Gashi sai wata irin jijjiga take, sai da nas kusan biyar suka rirriƙe ta. A hankali Dr. Halima ta tashi domin har ta fitar da ran rayuwar baiwar Allah. A nan take ta fara zubar da hawaye domin ta ga tashin hankali ƙarara a fuskokin 'yan uwan nata da suka kawo ta. Yanzu idan aka ce ta mutu, ta san za su shiga cikin mugun yanayi. A nan take wani tunani ya zo mata, da sauri ta fita ta ƙofar baya. Ofis ɗinta ta shiga, ta je ta haɗo allurai, ta dawo emergency room ɗin ta yi mata. Cikin ikon Ubangiji tana mata ko minti 5 ba a yi ba, ta samu bacci. Wata irin nan nauyar ajiyar zuciya Dr. Halima ta yi tare da cewa, "Alhamdulillah, Allah na gode maka." Fita ta yi domin ta koma ofis ɗinta, amma wannan karin ta ƙofar gaba ta fita. Aiko wasu Anti Murja na ganinta suka yi wajenta tare da wurga mata tambayoyi. "Dokta, ya Khadijatullahi, ko dai ta mutu ne? Don Allah ki sanar da mu idan ma ta mutu." Kamar haɗin baki tambayoyin nasu suka zo daidai. "Ku biyo ni ofis," ta yi maganar a taƙaice. Tare da yin gaba suka rufa mata baya da sauri. Suna shiga, Dr. Halima ta wuce kujerar da ta zauna, su kuma suka zauna a kujerar da ke ganin likita. Bayan Dr. Halima ta yi 'yan rubuce-rubucenta, sannan ta ɗago ta yi musu bayani. "A gaskiya 'yar uwarku tana cikin halin damuwa da kuma tsantsar tashin hankali, wanda a binciken da ne na gano cewa ta daɗe a cikin wannan yanayi, kuma uwa uba wannan ƙarar da ta suma ya ƙara saka ta a cikin razana wanda har zuciyarta tana ƙoƙarin bugawa. Amma yanzu Allah ya taimaka mun shawo kan matsalar tata, amma in har za ta ci gaba da saka abu a ranta wanda har zai saka ta ta dinga shiga damuwa, to za ta iya kamuwa da babbar matsala a zuciyarta, kuma bebin cikinta zai iya samun matsala shi ma." Wata irin wahalalliyar ajiyar zuciya suka sauke domin tun da Dr. Halima ta fara magana suka kafe ta da idanu. Sai da ta gama bayanin, Anti Murja ta ce, "To Dokto, mun gode sosai, Allah ya saka da alkhairi, kuma insha Allah za mu yi iya bakin ƙoƙarinmu ganin mun fitar da ita daga cikin halin damuwar da take ciki." Wata gajeriyar takarda ta miƙa musu, Anti Murja ta karɓa. Dr. Halima ta ce, "Gashi nan magungunan da za a siyo ne, domin idan ta tashi sai a bata ɗan ruwan ti ta sha, ya ɗan ratsa ta sai ta sha maganin." Godiya suka ƙara yi mata sosai, sannan suka tashi suka fita. Emergency room ɗin suka nufa domin ganin yaya jikin Khadijatullah ɗin. Ɗakin da aka kwantar da ita suka tambaya, wata nurse ta nuna musu. Suka shiga da sauri, Amatullahi ta ƙarasa kusa da ita ta kama hannunta. Sai ta fashe da kuka tana magana cikin tashin hankali mara misaltuwa. "Don Allah Khadijatullah ki tashi, kin bar ni a cikin matsanancin hali. Allah ya isa tsakanina da Jabir, ba zan taɓa yafe maka ba. Kai ka jawo mana duk irin halin da muke ciki yanzu. Da muna cikin kwanciyar hankali, amma yanzu ka tarwatsa mana farin cikinmu. Insha Allah sai ka yi mummunan ƙarshe. Sai ka yi mutuwar da ba za a iya gane gawarka ba, shege ɗan iska, azzalimi, mara tausayi, mara imani." Duk tana kuka take yin waɗannan maganganu. Dafa ta Anti Murja ta yi ita ma tana hawayen. "Haba Amatullah, ki daina irin waɗannan furucin kan Jabir. Tabbas mun san ya zalunce ta, amma haka Allah ya riga ya ƙaddara mana, kuma kin san komai muƙaddari ne.
Kuma kowane bawa akwai irin tashi ƙaddarar, ki yi haƙuri, kin ji ƙanwata? Ta ƙarasa maganar tana bubbuga bayanta. Amatullahi kuwa ta riga ta gama kaiwa ƙarshe. Tabbas da a ce Jabir zai bayyana a yanzu za ta iya kashe shi domin ta rama wa ƙawarta abin da ya yi mata. Kallon takardar hannun Anti Murja ta yi wacce Dr. Halima ta bata ta magunguna. Anti, ba ni takardar nan, zan siyo magungunan kafin Khadijatullah ta tashi. Tunda an ce tana tashi a bata ti sai a bata magani. Babu musu Anti Murja ta miƙa mata domin dama bata san inda za ta samu kuɗin siyo magungunan ba. Tana kan tunanin ko ta je ta ari kuɗi, sai kuma Amatullah ta ce ta bata za ta siyo. Tashi ta daman hijabi ne har ƙasa a jikinta, ta ce, Anti Murja, sai na dawo. Kafin Anti Murja ta bata amsa ta fita da sauri. Amatullahi kuwa tana fita bata zame ko ina ba sai bakin titi, ta tari mai a daidaita ta yi masa kwatancen inda zai kai ta. Sun kai aƙalla minti 10 suna tafiya kafin su isa wani tafkeken gida. Ta sauka ta biya mai adaidaitan kuɗinsa, sannan ta ɗauki wani ƙaton dutse, sannan ta nufi gate ɗin gidan. Cikin zafin nama take buga gate ɗin. Cikin hanzari mai gadi ya nufo gate ɗin yana jaraba yana buɗewa. Amatullahi ta bangaje shi ta shiga cikin gidan, nan mai gadi ya biyo ta yana mata bala'i. Ke baki da hankali ne ki shiga gidan mutane? Ki yi maza ki fita ko yanzu nan na yi miki shegen duka. Cikin zafin nama Amatullahi ta juyo ta ɗauke mai gadin da wani wawan mari, sannan ta ci gaba da tafiya. Duk da cewa bata san kan gidan ba, amma hakan bai bata damar tsayawa ba. Sannan ta hango wata ƙofar gilas wacce da alama ita ce ƙofar shiga falon gidan. Nufar ƙofar ta yi, aka yi sa'a a buɗe take, tana zuwa bakin ƙofar ta buɗe da kanta. Ta shiga ko sallama ba ta yi ba, hango su ta yi a can falo, gaba ɗayansu sun zauna suna kallon wani Indian film. Kawai ta je ta tsaya a gurin ta yi musu wani irin wulaƙantaccen kallo. Su mami da suke falon dukansu suka miƙe suna kallonta, ke kuma daga ina? Uban waye ya baki izinin shigowa har falon nan? Nihal ta yi magana cikin jin tsiwa. Ubanki ne don uwarki. Amatullahi ta faɗa cikin zafin rai. Sai kuma ta juya gurin Jabir, don ubanka, don uwarka, yarinyar da ka wulaƙanta ka tozarta. Yanzu tana da ciki, don haka ina faɗa maka da babban murya ka san inda dare ya yi maka. Domin kuma dole ka ɗauki nauyin ɗawainiyarta. Cikin mamaki da zafin jin zagin da ta yi masa, Jabir ya ce, ke kuma daga ina da har zaki zo cikin gidanmu kina ci mana mutunci? Daga gurin uwarka, ta faɗa jikinta har rawa yake saboda bala'i. Nihal ta nufo ta cikin tsiwa ta cakume ta. Ai kuwa Amatullahi ta cakume ta ita ma ta haɗa ta da bango, ta saki wata iriyar gigitacciyar ƙara. A ruɗe mami ta matso kusa da ita da niyyar ta cakume ta. Aliyu ya riƙe ta sannan ya matsa kusa da Amatullahi wadda ta shaƙe wuyan Nihal sai ihu take, ya ce, ki yi haƙuri ki sake ta mu yi magana. Sakinta ta ta faɗa a ƙasa tana riƙe da wuyanta. Ki zauna, Aliyu ya faɗa a taƙaice, ni ba zama ya kawo ni ba. Ta ba shi amsa fuskar ta a murtuke. Na sani, amma ki zauna domin mu yi magana. Zama ta yi tare da harɗe hannayenta. Mami ta ce, kai Aliyu, ta yi mana irin wannan cin mutuncin amma ka dinga wani lallaɓa ta kamar kana jin tsoronta. Mami, dan Allah ki zauna, bai kamata ba haka. Ya yi magana cikin sigar rarrashi, zama suka yi gaba ɗaya cike suke da jin haushin Aliyu. Shi ma ya koma ya zauna sannan ya fara magana. Baiwa Allah, bai kamata ki shigo mana gida babu sanarwa ba. Kuma hannu Ahmad Lai ta ɗaga masa tare da cewa, a fuskata kaga alamar na zo gidanku da niyyar mutunci? Ai 'yan mutunci su ne ake sanar da su tun kafin a zo gidansu. Kuma wallahi ka ganni nan ba mutunci gare ni ba. Ɗan uwanku ne ya saka ni na zo har gidan nan, idan ba haka ba me zan zo na yi a wannan banzan gidan da har wani za a ce sai na sanar? Ina matuƙar ganin mutuncinka, da sai na yi maka abin da ba za ka taɓa mantawa da ni ba. Wani ƙayataccen murmushi Aliyu ya yi ya ce, ki yi haƙuri, amma ni ban gane me kike nufi ba. Kin ce ɗan uwanmu ne ya saka ki, kika zo a nan gidan, me ya yi miki haka? Amatullahi ta yi masa wani matsiyacin kallo sannan ta ce, ka tambayi ɗan uwanka wannan Jabir ɗin mai zubin shegu. Ta faɗa tana nuna Jabir da yatsa. Cikin rashin fahimta Aliyu ya ce, bro, me ya faru ne? Domin shi Aliyu bai san Jabir ya yi aure ba, dan babu wanda ya faɗa masa. Jabir ya yi wani gajeren murmushi sannan ya ce, ni da ban fahimci me ya kawo ta gidan nan ba, amma yanzu na fahimta. Wata yarinya ce wallahi da muka taɓa yin auren wucin gadi da ita, a kanta take magana. Amatullahi za ta yi magana, Aliyu ya dakatar da ita ta hanyar cewa, don Allah ki yi haƙuri. Duk da cewa ban san me ya faru a tsakaninku da Jabir ba, ina mai baki haƙuri, ina zuwa. Ya yi maganar tare da tashi ya shiga ɗakinsa, bandin ɗin kuɗi ya ɗauko tare da dawowa falon. Ya miƙa mata tare da cewa, gashi nan ku je ku yi amfani da shi. Tashi ta ta ɗauki takardar da ta wurga a Jabir a ƙasa ta nufi ƙofar fita, ko godiya ba ta yi masa ba.
Haka ta yi tafiya mai tsayi sannan ta kai bakin ƙofar gate ɗin ta fita. Ta yi sa'a kuwa tana fita sai ga mai adaidaita yana sauƙi wasu mata. Ta tsayar da shi ta shiga ta ce masa asibitin Nasarawa za ka kai ni. Mai adaidaita ya amsa masa da to hajiya. A ɓangaren Jabir kuwa Amatullahi na fita ya kalli Aliyu cikin jin haushinsa ya ce, amma wallahi baka da hankali, wato har da ɗaukar kuɗi ka bata. Sai kuma ya ja tsaki. Mami kuwa miƙewa ta yi ta zabgawa Aliyu mari hagu da dama har sai da ta yi masa sau 7, sannan ta rufe shi da bala'i. Amma ban taɓa tunanin za ka iya yarda a yi wa 'yar uwarka rashin mutunci kana kallo ba tare da ka ɗauki mataki ba. Kuma kana ji shashashen yarinyar nan har ni sai da ta zage ni, amma shi ne ka goyi bayanta. Aliyu kuwa cikin jin haushin marin da mamin ta yi masa ya shige ɗakinsa. A fusace ba tare da ya ce komai ba, haka mami ta matsa kusa da Nihal tare da cewa Shahida, Shahida don Allah kamata ki kai ta ɗakinta. Ta ce to mami. Haka ita ma mami ta juya ta nufi ɗakinta, aka bar Jabir shi kaɗai yana ta sake-sake a cikin zuciyarsa. Amatullahi kuwa suna isa asibitin ta sallami mai adaidaita sannan ta nufi gurin da ake siyar da magunguna ta ba su takarda suka mata total ɗin kuɗin magunguna gaba ɗaya 20,000. Ta irga ta basu sannan ta nufi ɗakin da aka kwantar da Khadijatullahi. Tana shiga ta tarar har ta tashi tana zaune. Ta yi sallama ta shiga, Anti Murja ta amsa mata ta ƙarasa ta zauna a bakin gadon. Tana yi wa Khadijatullahi sannu. Sannu besti, ya jikin naki? Cikin muryar raɗa ta amsa mata da sauƙi. Amatullahi ta bawa Anti Murja ledar magunguna tare da ragowar kuɗin. Cike da mamaki Anti Murja take kallon Amatullahi tare da wurga mata tambaya. Amatullahi, a ina kika samu waɗannan kuɗaɗen masu yawa haka? Amatullahi ta ce, Anti Murja, gidan su Jabir na je domin kuwa in shaida musu da cikin da ke jikin Amatullahi. Ba zai yiwu a ce ga mari ga kuma tsinka jika ba. Dole su ɗauki ɗawainiyar bebin har sai ta haihu. A nan ta faɗa musu duk yadda suka yi daga farko har ƙarshe. Anti Murja ta yi shiru kawai tana kallon Amatullahi har ta gama yi musu bayani. Sannan ta nisa ta ce, a gaskiya ban san da wani irin baki zan gode miki ba. Ke ɗin ta daban ce, amma daga yanzu kar ki ƙara zuwa gidan saboda kin san halin Jabir. Tantirin ɗan iska ne, don Allah kin ji ƙanwata. Kar ki ƙara zuwa tunda kin riga kin je kin shaida musu, hakan ma yayi. To Anti Murja, ba zan sake zuwa gidan ba. Ta yi magana cikin ladabi. Kama hannun Khadijatullahi wacce hawaye sai ambaliya suke a fuskarta. Ta shiga goge mata cikin muryar rarrashi ta fara magana. Ki yi haƙuri kin ji besti, bai kamata ki damu kanki akan wannan cikin ba. Tunda dai hanyar aure kika same shi. Na san dai dole ki ji zafi da baƙin cikin samun ciki saboda irin abin da aka yi miki a daren aurenki. Da kallo kawai Khadijatullahi ta bi ta ba tare da ta ce mata komai ba. Zamewa ta yi ta kwanta a kan gadon ta rufe idanunta, zuciyarta na ci gaba da ƙuna. Amatullahi ta kafe ta da ido cike da tausayawa. Har hawaye na ƙoƙarin zubo mata, amma ta yi saurin share hawayen don kar Anti Murja ta gani. Jin muryar Anti Murja ta yi tana cewa, Amatullahi ya kamata ki tafi gida tunda kin ga dare yayi. Ƙarfe 9 fa yanzu. In ya so gobe sai ki dawo. Girgiza kai Amatullahi ta yi tana cewa, a'a sam Anti Murja, ba zan iya tafiya gida ba. A nan zan kwana, don Allah kar ki ce in tafi, ko na tafi ba zan taɓa samun kwanciyar hankali ba. Dafa ta Anti Murja ta yi cikin so da ƙaunar yarinya ta ce, haba Amatullahi, kina gani fa mun taho da ke asibiti ba tare da kin je kin sanar a gida ba. Kin ga bai kamata a ce kin kwana ba. Kar hankalin iyayenki ya tashi ba su san inda kike ba. Girgiza kai ta yi a karo na biyu ta ce, waye zai damu idan bai ganni ba? Abba na ne kawai kuma baya gari, yayi tafiya ba yanzu zai dawo ba. Kin san dai irin zaman da nake da step mother tunda mama na ta mutu. Ni yanzu ban da kowa daga abba na sai kuma ku da nake ganin ku tamkar 'yan uwana. Ta ƙarasa maganar cikin muryar kuka. Masu sauraro, nan za mu tsaya a cikin wannan ƙayataccen littafin naku mai suna Daren Aurena, wanda Nana M. Sha'aban 'yar mutanen Zazzau ta wallafa. Awwal Asa ni ke karanta muku.